Fa daga jiya zuwa yau ne aka wulaƙanta 'yan Najeriya, ko in ce 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya. Abin da a turance muke kira da international disgrace a ƙasar Libya, kamar da idan kuke gane muku. Kamar da kuke gani, sun nufi awa 20 a waiting room, aka bar su babu ci babu sha, kuma an bari su shiga gari. Wanda ba sani ba, 'yan wasan Najeriya fa sun tashi ringidi ringidi daga Najeriya sun tafi Libya domin su buga ƙwallon ƙafa ta AFCON. AFCON shine African Cup of Nations, kofin da ake a ƙasashen Afirka. Isa wasu ƙasar ke da wuya fa aka hana su shiga cikin gari. An zaci abin wasa ne, sai da suka nufi kimanin awa 24 an hana su shiga cikin gari. Wasu mutanen da fara ma sun zaci cewa aiwa tsoro suke ji, domin kusan da haɗuwar da ake Najeriya da Libya fa Najeriya tana cin Libya. Shi abin duk ya wuce nan. A ƙarshe da suka ga yunwa ta kashe su fa, suka kamo hanya suka shigo jirgi suka dawo Najeriya. Suka ce sun ma fasa buga wasan da ƙasar Libya, wanda a nan take hukumar da ke kamar kula da ƙwallon ƙafa ta Afirka fa ta fito da ce fa abin da aka yi wa 'yan Najeriya ƙasar Libya ba a kyauta ba. Kuma sannan suka ce za a ɗauki hukunci mai tsauri akan ƙasar Libya. To me hukumar Libya suka ce? Su kuma hukumar Libya fa sun ce su me yasa sanda aka tare 'yan wasan su a Najeriya ba su yi magana ba, suka yi shiru? Wanda ba sani ba, wannan 'yan wasan Libya ne su ma da suka zo, amma suka sauka airport ɗin da ba shi ya kamata su sauka a ciki. Za su yi wasan su a Port Harcourt, sai suka sauka a airport ɗin Oyo. Kuma ba su ba da information ba sai 2 hours kafin su sauka. Kuma ko ma da sun shigo gari a wannan yanayin, ba a Oyo za su yi ball ɗin ba, a can Port Harcourt ne, dole sai sun tafi Port Harcourt. Shi yasa ba a bar su ma sun shiga cikin gari ba. Hukumar Libya da suka ce su dai ba sun yi ne domin su wulaƙanta 'yan Super Eagles. Aina suka ce sun yi shi ne ba wai don ramuwa ba, sun yi shi ne saboda go slow a sama. Ƙara cewa idan ba ku manta ba, mu fa 'yan wasan da suka zo Najeriya satin da ya gabata fa an musu makamancin haka, amma mu ba mu mita online ba. Idan ba ku manta ba, sun zo an ci su 1-0. A ƙarshe dai wasu na ganin da cewa wannan babban abun kunya ne da kuma raina hankali da aka yi wa 'yan Najeriya. Wasu kuma suna ganin da cewa 'yan Libya fa sun ce mistake ne, ba da niyyar suka yi ba. Shin kuna ganin da cewa wannan raina hankali ne ko kuma ramo gayya suka so ko kuma mistake ne? Ma haɗe a comment section. Allah sa mu dace.